Bismillahir Rahmanir Rahim. Burin Fansa kashi na huɗu. Matansa biyu ne, Hajiya Umaima ita ce uwar gida, yaranta huɗu. Mujahid shine babban wanda yake da shekaru 32, ya kasance ɗan sanda yana riƙe da muƙamin DPO. Sai Aisha wacce take da shekara 29 ta kasance ta yi nursing school ɓangaren unguwar zoma, ita ce take auren Saifullah, yaron Alhaji Nasir. Sai Amina wacce take da shekara 26 ta karanta English, tana koyarwa a makarantar secondary da ke Kurna. Sai autansu Khalid, shi kuma yana da shekara 23, yanzu yake kan karatunsa inda yake karanta accounting, yana level 300 level. Amarya Alhaji Maina ita kuma sunanta Hajiya Kausar. Allah bai bata haihuwa ba tsawon shekaru 10 da aurensu. Khalid yana da hannunta tun da Hajiya Umaima ta yaye shi. Alhaji Maina ya danƙa wa Hajiya Amarya shi kyauta. Duk da ran Hajiya Umaima bai so ba, amma daga bisani ta yarda ganin yadda Anti Amarya ta riƙe shi tare da yawan kashe masa kuɗi. Hajiya Umaima wacce yaranta suka kira Ummi ta kasance mace mai mugun son kuɗi da shegen mako. Ba ta yarda da asara, shi ya sanya da yawan ma'aikatan gidan da sun fara aiki suke guduwa saboda rashin kirkinta. Komai sai ta ƙididdige shi, ga sa ido. Duk wani abu da ya salwanta ko ya fashe to fa sai ta cire a cikin albashinsu. Hatta rashin lafiya in sun yi, in dai suka nemi taimakon Hajiya to fa za ta ba su kuɗin magani, amma fa wata na yin ƙarshe za ta zame kuɗinta a cikin albashinsu. Ko isa ne Alhaji ya yi musu, in dai ba hannu da hannu ya ba su ba to ba sa samu. Dan in ya bi ta hannun Hajiya Umaima to fa za su ji asalansa. Shi yasa a yanzu gaba ɗaya mutum biyu ne ma'aikatan da suka jure a zama a gidan. Inna Hauwa wacce take yi musu girki, sai Inna Ladi wacce ke musu wanke-wanke da goge-goge. Sun shafe kusan shekara 10 a gidan suna aikin bauta, amma babu wani abu na ci gaba da suka samu. Iyaka dai cin su da shan su ne kawai baya yankewa. A nan suke zama a nan can kusa da BQ inda aka tanadar musu na masu aiki. Saɓanin Anti Amarya wacce take da matuƙar kirki da son talaka, amma saboda mugun kishi da kafar zuƙa da Ummi ta sa mata, ya sa duk ta raba ta da ma'aikatan na gidan. Iyaka lokacin girkin ta za su yi girki da gyaran side ɗinta, amma fa banda cikin ɗakinta, saboda umarnin Ummi suke bi. Bata wani damu ba da yake abin duniya bai dame ta ba, ita take gyaran ɗakinta, kuma duk in ta tashi musu kyauta tana yi amma a ɓoye, duk dan a zauna lafiya. Shi yasa Inna Hauwa da Ladi suke matuƙar ganin kimar ta fiye da Ummi. Ba sai da yadda za su yi ne kawai suke yi mata biyayya, saboda ita ce uwar ɗakin su, kuma in har suka nuna wani abu halin ta kore su. Shi yasa suke lallaɓa ta da bin duk umarninta, don haka shine kawai rufin asirin su. Wannan kenan. Mina ta sauke goron numfashi ta kama gefen kanta don ya so mai mata wani irin ciwo. Ta ce cikin sanyin murya, ina son na tafi Kano a gobe insha Allah. Ina fatan na samu masauki a ɓangaren Anti Amarya, don ta haka ne zan samu cikar burina. Amma kuma ya zan yi da kayana da kenan, saboda na san zan ɗauki lokaci. Sufyan. Nan take zuciyarta ba ta amsa, sai ta saki guntun murmushi. Gaskiya ne, dole zai shigo cikin lamarina. Shi kawai zan bawa amanar ajiyar su. Ta ce tana mai saurin miƙewa don ta fita ko Allah zai sa ta gansa su yi magana. Kamar yadda ta saba shiga haka ta yi ta sanya hijab da niƙab ta fice. Tana tafiya tana wage da kallon gefe ko Allah zai sa ta yi arba da shi. Har ta isa bakin titi bata gan shi ba, sai kawai ta yanke shawarar zuwa shagonsa kamar yadda rannan ya mata kwatance. A hankali take tafiya tana duba gefe da gefe ko za ta gansa, a haka har ta isa bakin titi. Sai kawai ta nufi shagonsa ta saki ajiyar zuciya yayin da ta hango shagon a buɗe, ga yaran nan sai aiki suke yi, shine dai bata hango ba. Har sai da ta isa ta tsaya daga bakin kwatami ta hango shi cikin shagon yana duba wani janareto. Cikin buɗe murya ta yi sallama, yaran suka amsa, sai ta ci gaba da cewa, da Allah ku yi min magana da oganku. Ɗaya daga ciki ya amsa da to, kana ya nufi cikin shagon ya isar da saƙonta. Da sauri Sufiyan ya ɗago kansa don ganin wacce ke neman sa. Yana tozali da ita ce sai ya saki abin da yake yi, ya miƙe da sauri fuskarsa cike da murmushi. Ya fito zuwa wajen da ta tsaya. Wannan karan ita ce ta fara yi masa magana da gaisuwa, ya amsa fuska sake ya ɗaura da cewa, kin dawo lafiya? Ai jiya ina ƙofar gida na ga saukar ki a mashin. Lafiya lau alhamdulillah, masha Allah. Amma dan Allah ki daina yin tafiyar dare domin akwai hatsari a ciki, musamman ke da kike mace, kuma ƙasar namu babu wadataccen tsaro. Haka ne, ni ma ba haka na so ba, kawai dole ne yasa na biyo hanya da yamma. Dama na zo neman wani alfarma ne. Ok, ina sauraron ki. Tafiya zan kuma yi zuwa Kano, sai dai wannan karan zan jima. Shine nake so na baka ajiyar wasu kayana kan na dawo, saboda ina tsoron kar a haura gidan a yi min ɓarna. Ayya, ba damuwa. In dai wannan ne kuma ma zan sa ido sosai a gidan. Amma lafiya zaki kuma yin tafiya bayan jiya kika dawo daga wata? Kamawa tai. Zan je duba kakata ce ba lafiya, kuma dama na jima ban je ba. Sannan ina so ka haɗa ni da ƙaninka. Ina son siyan kayan sawa second hand. Zan raba wa wasu ƴan uwa mabuƙata da yake ƙauye ne inda zanan. Ayya, Allah ya bata lafiya. Bari na aika ya zo, zai same ki a gida sai ku tafi, don za ki samu komai a cikin kasuwar gari.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Zuwa dare insha Allah zan kawo maka ajiyar. Allah ya kai mu. Ta amsa da amin, kana suka yi sallama ta wuce. Karfe 12 rana suka tafi kasuwar gari, ita da Aminu ta yi sayayyar kaya kala biyar, atamfa kala uku, sai shadda ɗaya da doguwar riga baƙa ɗaya, sai hijab brown colour wanda bai wuce yadi uku ba guda ɗaya, sai sabon slippers guda ɗaya mai kalar ruwan ƙwai. Kayan ba su wani sha jiki sosai ba, amma kuma duk wacce aka gani jikinta an san cewa mabuƙaciya ce. Haka suka dawo, sai ta bawa Aminu kyautar 500, ya amsa cike da murna yana godiya wuce gida. Alhaji Nasir. Tun lokacin da Bina ta tafi har zuwa yau yana ta ƙoƙarin kiran namba ɗinta amma baya shiga. Hakan ya sa shi cikin damuwa sosai, yana cikin zulumi da tunanin kada a ce an haɗa baki da ita ne don a ɓata masa suna. Hakan sai ya haifar masa da matsananciyar ciwon kai har sai da ya taso masa da ciwon hawan jininsa wanda dama yana da shi, sai dai bai cika yawan tashi ba. Kwance yake bisa gado, daga shi sai jallabiya, sai gumi yake haɗawa. Duk da ya kunna na'urar sanya ɗaki, amma fa zafin nan yake ji. Kansa ya yi nauyi, da ƙyar yake iya buɗe idanunsa. Da ƙyar ya iya murginawa ya ɗauki wayarsa da ke kan bedside drawer ya yi dialing lambar ɗansa Saifullahi. Har ya gama ringing ba a ɗauka ba, ya ja guntun tsaki ya ajiye wayar a gefe yana tunanin yadda zai yi ya samu ya je asibiti. Ɓangaren Saifullahi, ya fita zuwa wajen wani abokin aikinsa don ya karɓo masa files da yake ba jimawa zai yi ba, shi yasa ya bar wayarsa a ofis ɗinsa, wanda a lokacin ne Baba ya kira. Saifu yana shigowa ya hango wayarsa tana haske, alamar saƙo ko kira ya shigo wayarsa bayan fitarsa. Sai ya sauri ya ƙaraso ya zauna ya ajiye files ɗin ya ɗauki wayar. Tun kafin ya cire ta ake yi arba da miss call ɗin Baba. Buɗe idon sa ya sosai cike da mamaki, don gaskiya abu ne mai matuƙar wuya babansa ya kira sai dai shi ya kira sa ya gaida shi. Kuma yakan ɗauki kusan weeks weeks shi ma, kuma yana yin hakan ne don ya fita haƙƙinsa na matsayin mahaifinsa. Duk da kimarsa ya zube a idonsa, amma yana ƙoƙarin ba shi girmansa. Haka ya danna lambar ya kira, bugu biyu Alhaji Nasir ya ɗauka. Ya kara a kunne tare da amsa sallamar da Saifu ya masa cikin muryar marasa lafiya. Saifu ya gaida shi tare da cewa, "Baba, lafiya na ji muryarka ƙasa-ƙasa?" "Saifu, bana jin daɗin jikina kwana biyun nan, shi yasa na kira ka ka zo ka kai ni asibiti don ina cikin Kaduna." "Subhanallahi, Allah ya baka lafiya. Ga nan zuwa insha Allah." Da okay ya amsa masa ya kashe wayar. Cikin hanzari Saifu ya miƙe ya haɗa takardun da ke kan tebur tare da kashe system ɗinsa. Ya maida ta gidanta, sai ya ɗauki wayarsa da key. Ya fita ya rufe ofis ɗin ya nufi ofis ɗin director ɗinsu. Ya sa ba kowa a ciki, ya shiga ya faɗa wa director uzurinsa. Ya ba shi damar tafiya, sai ya masa godiya ya sa kai ya fito zuwa harabar ma'ajiyar motocin nasu. Minti 15 ya kai shi guest house ɗin Baba. Ya shiga ya parking ya kutsa kai cikin falon, bai dame shi ba. Bai same shi ba, sai ya wuce bedroom ɗinsa ya same shi kwance sai gumi yake zubawa. Duk da mugun sanyin AC da ke dukan ɗakin. Cikin ƙarfin hali Baba ya yunƙura ya tashi zaune ya rarrafo zuwa bakin gadon yana cewa, "Sannu sai fa har ka iso?" I ya ce masa, ya ƙarasa jikin gadon ya kama shi ya miƙe. Sai Saifu ya dawo gaba ya zauna, ya tada mota suka nufi asibitin Garkuwa da ke kusa da su. Da yake a nan Saifu yake da family card ɗinsa na NHIS. Suna isa ya bada lambar folder ɗinsu da yake yayi saving a wayarsa in case saboda emergency. Suka zauna a wajen jiran ganin likita, aka fito da folder ɗinsu aka shiga da shi wajen likitan. Sun yi sa'a ba layi dan patients guda ɗaya ne a ciki. Bayan kamar minti 10 ya fito suka shiga. Dakto yana ganin Saifu ya fara murmushi, alamar akwai sanayya sosai a tsakaninsu. Saifu ya miƙa masa hannu bayan sun zauna suka gaisa. Likita ya gaida Baba ya amsa, sai Saifu ya yi wa likita bayani. Nan take ya shiga yi wa Baba tambayoyin yadda yake ji a jikinsa. Bayan ya masa bayani sai ya auna BP ɗinsa ya ga ya hau har 200. Na ya tabbatar masa da jininsa ne ya hau tare da malaria, don a yadda Baba ya yi masa bayani akwai symptoms ɗinsa. Ya yi rubuce-rubuce tare da maganin da za su siya, ya kira wata nurse ta amsa folder ɗin ta wuce da shi pharmacy don a haɗa masa magani, sai ya sallame su. Sai ya masa godiya, ba ɓata lokaci aka haɗa masa komai suka fito. Wanda suka kama hanya sai fa gidansa ya wuce da Baba. Baban yana kallo bai ce uffam ba, don shi ma ya gaji da zaman kaɗaicin da yake yi, wataƙila in ya kasance cikin mutane ya rage yawan tunani. Suna isa mai gadi ya buɗe masa gate ya parking suka shiga cikin babban falo. Babu kowa a ciki, sai kawai baban ya zauna a cushion, shi kuma Saifu ya kutsa cikin ƙaramin falon da zai sada shi da bedroom ɗinsa. Na ya ci karo da matarsa Aisha tana zaune a cushion tana cin yalo, ta ɗaura ƙafar ta kan cinyar mai aikinta Ladiyo tana yi masa tausa. Ganin Saifu ya sanya ta sauke ƙafarta da sauri Ladiyo ta bar wurin. Aisha fuskar ta ɗauke da murmushi ta miƙe, sai ga ƙaramin cikinta ya bayyana. Ta nufe shi tana cewa, "Sannu da dawowa Abban Salim, da fatan dai lafiya, na ga ka dawo da wuri." "Baba ne ba lafiya, na kai shi asibiti, yanzu haka ma yana falo, ki sa a gyara masa ɗayan falon, yanzu zai zauna da mu har ya samu sauƙi kan na kai shi Kano. Amma jikin da sauƙi ko?" "Alhamdulillah, da sauƙi." "Ok, bari na shiga kicin na haɗa masa abinci. Kuma wancan falon ma a gyare yake don kusan kullum sai na sanya Ladiyo ta share sa."
Oke, ki fito ku gaisa kafin ya shiga ciki. Da ta biyo bayansa, baba yana ganin ta ya saki murmushi, ita ma haka. Ta ƙarasa kusa da shi ta zauna a ƙasa ta gaishe sa cikin girmamawa. Ta ɗaura dai masa ya jiki, ya amsa fuska sake ya ci gaba da cewa, ina Salim? Ko har yanzu bai dawo daga makaranta ba? Eh, yana can sai ƙarfe 4 za a taso su. Oke, Allah ya kai mu. Amin baba. Me zan ɗaura maka wanda zaka iya ci? Aishatu, bakina babu daɗi. Bana tunanin zan iya cin wani abu. A'a baba, dole sai ka ci abinci. In ba haka ba maganin da zaka sha ba za su yi aikin da ya kamata ba. Aisha, ina ga ki masa abinci mai ruwa-ruwa kawai zai fi jin daɗin sa. Cewar Saifu ya ƙare maganar ga matarsa, ta yunƙura ta miƙe tana cewa bari na dafa masa fatan Irish da kunun zallar gyaɗa. To na gode, Allah ya yi albarka. Saifu, mu je na samu na watsa ruwa ko? Sai ka koma ka kwaso min kayana kamar kala biyu. Dan ina jin sauƙi za ka wuce da ni Kano. Cewar baba ya miƙe, Saifu ya masa jagora zuwa wani sashi da ke cikin falon. Bina. Kamar yadda da Sufyan, haka ya zo ya karɓa duk kayan da ta buƙaci ya adana mata. Ya kai gidansa ya ajiye a ɗakinsa ba tare da ya sanar da kowa ba. Don gujewa faɗan mama saboda ita mace ce mai zafi, ba ta son shirme musamman akan abin da ya shafi yaranta. Duk girman su tana kula da lamarin su sosai. Saɓanin mahaifinsa da yake mutum mai shiru-shiru ba ruwansa da lamarin mutane, kuma gashi da sanyin hali da tausayi. Kusan duk halayensa Sufyan ya ɗauko. Sufyan. Sunan mahaifinsa Musa, mahaifiyarsa kuma Wasila. Yaransu huɗu, Zainab ne farko, sai Sufyan, sai Hadiza, sai Aminu shine auta. Zainab tana aure a can Kubau kafin dawowar iyayenta cikin Kaduna. Yanzu yaranta biyar, ta aurar da ‘yarta ta farko. Sai Hadiza take aure a nan Kaduna cikin Tudun Wada, yaranta biyu. Asalinsu mutanen Zaria ne daga ƙaramar hukumar Kubau. Cirani ne ya fita da mahaifinsu zuwa cikin birnin Kaduna da ya samu aikin gadin gate ɗin asibitin mahaukata da ke nan Barnawa. Ya kai kimanin shekaru 20 yana aikin, daga bisani suka yi masa ritaya. Da albarkar aikinsa ya samu gidan da suke ciki. Tun daga nan kuma mama ta ci gaba da tafiyar da ragamar gidan, tana sana'ar sai da koko. Har Allah ya yi wa Malam Musa rasuwa sakamakon ciwon kafa da ya sa shi gaba. Allah ya sanya wa mama albarka a cikin sana'arta, wanda a yanzu haka tana da garken raguna a cikin gidan. Sufyan yake kula da su. Ita ce duk ta ɗauki ɗawainiyar karatun Sufyan tun baba yana da rai, har ya koyi sana'ar hannu ya ci gaba da taimakawa mama wajen riƙe gidan. Suna yin saukakkiyar rayuwa babu takurawa. Ba su taɓa gajiyawa da talaucin da suke ciki ba domin Allah ya wadata su da wadatar zuci. Duk kaɗan ɗin abu ba su taɓa raina shi ba. Shi yasa suke zaune cikin sauƙin rayuwa da lumana. Wannan kenan. Washe gari. Da misalin ƙarfe 8 na safe, Bina ta fito cikin shirin tafiya Kano. Tun jiya ta gama tsara komai yadda zai gudana a Kano. Tana fatan komai ya tafi mata daidai akan yadda ta tsara komai. Kamar yadda ta saba shiga yau hakan ta yi, ta sanya atamfa riga da siket, sai ta sanya ash ɗin hijab har ƙasa, ta ɗaure fuskar da niƙaf tare da sanya baƙar safa. Ta rufe ko'ina na gidan kafin ta soma jan trolley ɗinta. Sufiya yana zaune saman dakalin gidansu, ya hango ta sai ya sauri ya tashi ya buga babur ɗinsa ya nufo ta. Dama tun ɗazu ya fito ya zauna zaman jiran fitowarta. Yana isa ya ja ya tsaya fuskarsa ɗaure da murmushi. Ita ma shi ta mayar masa duk da tana cikin niƙaf. Kafin ya magana ita ce ta fara gaida shi. Ya amsa cikin farin ciki ya ɗaura da cewa, hau mu je na kai ki tasha. Dama tun ɗazu nake zaman jiran fitowarki. Na gode Sufiyan, amma ban san me yasa kake son ka riƙa taimako na ba. Bacin baka waye ni ba, asali ma ko fuskata baka taɓa gani ba. Malama kenan. A shi taimako ba sai ka san mutum ba. In dai mun ɗauki zancen musulmi ɗan uwan musulmi ne. Da haka har cikin raina nake jin ki kamar ƙanwata Hadiza. Sai dai kuma har yau ban shaida sunanki ba. Afwan, sunana Mubina, amma an fi kirana da Bina. Na gode da karamci, Allah ya saka da alkhairi. Babu komai, yanzu zaki bani lambar ɗinki. Zan kira ki na jikin sauka lafiya. Oke ta ce tare da miƙa masa hannu, ya ɗaura mata ‘yar ƙaramar Nokia ɗinsa. Ta sanya masa lamba ɗinta ta miƙa masa. Nan take ya saving da sunanta, kana ya kira ta ya ji ya shiga, ta ɗauko wayar a jaka. Ta yi saving da sunansa sannan ta mayar da wayar jakar. Ta ɗago kanta tana cewa, ga key ɗin gidan nan, ka adana min, in na dawo zan amsa. Sannan ka yi haƙuri, insha Allah nan da wani lokaci zan bayyana maka fuskata. Murmushi kawai ya ce mata Allah ya kai mu. Sai ya ɗauki trolley ɗinta ya sanya gaban babur ɗinsa. Ita kuma ta ɗane bayansa tana tunanin tsantsar kirkin Sufyan da sauƙin kansa. Haka suka fara tafiya wanda ya daidai da leƙowar mama tana neman Aminu ta aike sa. Sai ta arba da su Sufyan ta bi su da kallon mamaki domin sarai ta gane wace ce ya ɗauka. Da makota sun sha kawo zancen ta cewar tunda ta zo unguwar ba ta mu'amala da kowa, ba ta shiga gidan kowa, kuma babu wanda ya taɓa ganin fuskarta balle a shaida kamanninta. Wanda a yanzu haka mutane suna kafa kafa da ita, suna tsoronta. Ganin yadda duniya ya sauya da yawan masu cutar da jama'a su ne wanda suka fi keɓe kansu da yin shiga ta mutunci don a ce suna Allah ne. Ko ita mama ta sha ganin Bina ko za ta fita ko za ta shiga gida. Ranta ne ya mugun ɓaci da ƙosawar Safiyan ya dawo ta ji ba'asin mu'amalarsa da Bina. To Masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Yuba nake muku fatan alkhairi. Bismillahir.